Ɗan TikTok, ulama'u followers, da ya zo ya yi wani kwaɓa a satin nan. To nasiha ɗaya za mu masa. Hadisi ne wanda Ali ibn Abi Talib ya kawo shi marfu'i, da yake faɗa ya ce yushaku ayyatiya alan nasi zamanun, ya ce yana kusa zai zo wa mutane wani zamani, la yabqa min al-islami illa ismuhu, ba abin da zai rage a cikin musulunci sai sunansa. Za ku ji ana ga musulmai, ga musulmai, ina suke, ina musuluncin, sai a baki. An gane? Sai ce wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai rage akan alqur'ani sai dai zubensa gashi nan. Amma ya za a yi aiki da shi, wannan ya zama muku babban aiki. Kuma kusan yanzu muna fuskantar wannan lokacin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya zo, zaka ga mutane masajiduhum amira, sun maida masallatayyansu sun zamto wajen kawa, wajen ado, wa hiya kharabun min alhuda ko min alhadai. Masallatayyan sun zamo kango saboda babu masu nusantarwa, masu shiryarwa, masu karantar da aƙida a masallacin. Ka dubi masallatai yayin da a yau za a kashe wa masallaci miliyan 100, amma ba za a sa kitabu tauhid a ciki ba. Ba haka ba ne? Lokacin ya zo ko bai zo ba? Sai manzon Allah ya ce ulama'uhum, malaman wannan lokacin, shi yasa kuke ganin muke yawan yin magana akan malamai, su gyaru. In sun gyaru, al'umma da ta gyaru. Su ji nasihan da ake gaya musu, shine mafita a wajenmu gaba ɗaya. Ga malaman su sharrun min tahti adimi sama, sharrun su yafi sharrun duhun da yake tasowa idan hadiri ya taso. Ƙirƙiro fitina, sai ka gan shi a forum wani show na yan fim ya je. In mun yi magana a ce ba kwa shiru akan komi. Ka gan shi da hoton producer. Wa ya kirkiro fitinan? Ka ga maganan ya fito? Eh, manzo Allah ya ce min indihim takhrujul fitna, daga gare su fitinan yake fitowa. Su da su tsallaka su nuna capacity su a waya, su watsa a TikTok. In kun yi magana a ce kun fiye magana akan malamai. Min indihim takhruju alfitna, daga gare su fitinan take fitowa. An gane? Su da su je su ɗauki hoto da darakta. In kai magana a ce mene? A ce kun fiye magana. Su da su je su na mamajo ya je ya zauna ya baza babban riga, wai yana hira da yar fim. In kai magana a ce ku akan komi sai kun yi magana. Har ka samu wani toshashe fito yana bashi kariya, wai ai dai je wajen yayi nasiha ne, yayi nasiha ma uwarwa zai yi nasiha wajen, in ba rainin wayo ba. Wannan rainin wayo ne wannan. Me haɗin sa, me haɗin malami da ɗan fim, me haɗin malami da ɗan fim? Allah ya sawake. Yace wa fihim ta'ud, kuma fitinan kansu take komawa. To wallahi fitinan kanku da ta koma. Saboda haka mu nasiha muke akan cewa a gyara. In aka gyara sai a zauna lafiya. In an ki a gyara, za a shiga cikin jarrabawa. Wannan hadisin yayi daidai da hadisin da Imam Darimi ya rawaito, yana na cikin Sunan Darimi, da yake ba da labari, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari irin wannan. Hadisin yana nan a cikin Sunan Darimi, hadisi na 288. Yace Abdullahi bin Salih yace haddathani Muawiya an Abdurrahman bin Jubair bin Nufayr, yace an abihi Jubair bin Nufair an Abi Darda kale yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa shakhasa bi basarihi ila sama. Yace muna tare da manzo Allah, sai daga idanunsa ya kalli sama. Summa qala, sai yace hadha awanin yuhtalasu al-ilma minan nas. Yace wani lokaci ne, yace wannan lokaci ne wanda yana kusa Allah madaukakin sarki ya janye ilimi daga wato ainihin hannun mutane, hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, mutane su wayi gari ba sa da iko akan komi dangane da ilimi. Qala Ziyad bin Labid al-Ansari, Ziyad bin Labid al-Ansari sai yace ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa kaifa yakhtalisu wa kaifa yukhtalasu minna wa qad qara'ana al-Qur'an? Yace ya za a yi a zage ilimi a cikin mu, gashi muna karatun Alqur'ani mai girma. Yace fa wallahi lanaqra'annahu wa lanuqri annahu nisa'ana wa abna'ana. Yace da sanu zamu koya wa matanmu da ƴaƴanmu karatun Qur'ani, ba zai zage a cikin mu ba, ba za a cire shi a cikin mu ba. Kala, sai manzo Allah ya ce sakilatka ummuk, yace kai kana da ƙarancin fahimta. Ya Ziyadu, ya kai Ziyadu, yace inni kuntu, a wata riwaya, wani riwaya yace in kuntu la'udduka min fuqaha'i ahli al-Madina, yace ni ina irka ka kana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya ba su fahimta a garin Madina. Hazihi taura, yace wannan fa at-taura ce da aka ba banu wani wa banu Isra'il.
Wal injil, ga injila na mutanen Annabi Isa, inda Yahudi wan nasara, a wajen Yahudi da nasara. Fa madha yughni anhum, me ya wadace su da shi a lokacin da suka ajiye ba sa aiki? Wannan hadisin hadisi ne mai tsawatarwa akan duk lokacin da ya zamana aikin ku ya koma za ku karanta hadisin wando, a ce muku ku dangala wando, ku yi ta tawili, ku karanta hadisin gemu, ku yi ta tawili, ku ce a'a, ai akwai ka'ida da a sa, a'a, abin nan din Larabawa ne, a'a, kaza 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 ne. To ku sani lalle kuna kusa da ku rushe, ku rusa addinin ku. Saboda haka sunna tana numfashi ne inda aiki. Ya kamata ka sani idan kai Ahlus sunna ne, dole sai mun gani a gemunka. Sunna ne kai kai gaskiya. Ahlus sunna ne ka guji zalunci. Ahlus sunna ne ka guji cin amana. Ahlus sunna baya ƙarya. Ahlus sunna ne kiyayi kwaram. Yawa, Ahlus sunna ne mai tsayuwa da kafansa, ka ci cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sare maka, ka yi gaskiya, ka riƙe iyalanka, ka kyautata musu. Wannan shine tafiyar sunna. Haka tafiyar sunna ba a gemu zalla take ba, tana nan ne a cikin mu'amala da komi da komi. An gane wannan? So wannan na kawo shi ne domin yin bayani akan matsayin malamai din da abin da ya kamata ɗaliban su su dinga koyi da shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan kenan. Makani na gaba, malam ya ce alguluwu fi salihin, fil awliya'i was salihin, wuce iyaka wajen son bayin Allah da salihan bayi, wa raf'ihim fawqa manzilatihim, da daga su fiye da darajarsu, bi haisu yu'taqad fihim ma la yaqdiru alaihi illa Allah min jalbin naf'i, ta hanyar da za a yi kudiri a zuciya akan abin da ba za su iya aikata shi ba sai abin da Allah shi kaɗai ke iya yi na jawo amfani. Ba wani wanda ya isa ya amfana da kai da wani abu sai Allah. Wa daf'i dar, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ma cutarwa sai Allah. Wa ittikhazihim wasa'id baina Allah wa baina khalqihi fi qada'il hawaij wa ijabati du'a. Sannan a sanya su wayannan mutanen kirki din, a sanya su su ne zaka riƙe su a matsayin hamzatul wasli ko kuma riƙon kafa akan cewa su protocol ne da za su kai ka gaban Allah. Allah baya bukatan protocol. Ina fata an gane. Hatta yu'awwalu al-amru ila ibadatihim, har al'amarin ya juya zuwa ga bautansu, min dunillahi, sabanin Allah, wa taqarrubu ila adrihatihim, da kuma kusantan kaburburansu. Al-adriha shine kabari, hubbari hubbari, bizaba'ihi, da yin yanka, wan nuzur, da kuma bakace. Ba a yin yanka sai a wajen wa? Sai domin Allah. Wal inna salati wa nuski wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wan nuzur, da bakace, ba a yin bakace sai wa Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya saba wa Allah kare saba masa. Wanda ya bace kace zai biyayya wa Allah, ya biyayya wa Allah. Kazalika mun faɗa mun ƙara faɗa, duk wanda ya je masallaci mai kabari yayi sallah a ciki bai shi da sallah. Ka san wannan. Saboda haka Allah ya tsare mu da ajiye hubari a jihar Bauchi. Allah ya nisanta wannan gawan da Bauchi. Wannan kenan. Waddu'a'i, da kuma neman addu'a a wajensu, wal istighasati, da neman agaji, wa talabil madadi, da neman wani matsayi a wajensu. Ka tashi kana neman takaran gwamna, ka je a shafa kanka. Kana neman takaran ciyaman, ka je a shafa kanka. Kuma a zo tun a primary election a watsar da kai. Kama hasala min qaumi Nuhin, kamar yadda ya faru da mutanen Nuh, fi haqqi salihina, akan haƙƙin salihan bayi, hina qalu, lokacin da suka ce, la tadharunna alihatakum, kada ku bar allolinku, wala tadharunna waddan, kada ku bar malan wadda, wala suwa'a, kada ku bar malan suwa'a, wala ya gusa wa ya uka wa nasara, kada ku bar malan ya gusa da malan ya uka da malan nasara. Dukkanin su malamai ne. Wannan dalilin ne ya saka a shari'ar musulunci shari'a ta haramta hoto. Kuma saboda na ji malaman ɗariƙa suna ɗan tsamin baki akan maganan hoton nan, wai ku komi haramun ne a wajen ku. To sai Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Ya duk da cewa Shehu Inya suna ɗaukan hoto, amma shi ma hoto haramun ne a wajensa. Amma bari mu karanta da ilimi ku ji. Taho cikin firiya da tafsir. Yau za ka ji inda Inyasi ya haramta hoto ko? Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari mu fara da hadisin tukunna. Hadisin maganan hoto wanda ba kwana a ciki. Abdullahi ibn Abbas, hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Ya ce, Samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙul. Ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man sawwara suratan, ya ce dukkanin wanda ya ɗauki hoto ya adana ko ya ajiye, fi duniya, a nan duniya, Kullifa, za a tilasta masa an yunfakha fiha ruh, ya hura ma wannan hoto rai ranar tashin alkiyama, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Walaysa binafikhin, ba zai iya hura ran ba dan babu rai a hannunsa, ba kuma za a fasa azabtar da shi ranar tashin alkiyama. Ka ji wannan? To saboda haka ga shawari. Lalle hadisin hoto hadisi ne wanda ko Ahlus sunna yana taba su. Haka ne? To ga shawari. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ishara akan bidiyo ba wanda zaka ɗauka, me zai hana idan kai da amaryanka kun yi adon sallah, kana so ka ajiye, ka yi bidiyon kai da matarka, ka gani tare da yaranka, ka ajiye a matsayin tarihi? Tunda shi bidiyon ba haramun ba ne. Haka ne? Idan aka zo ka je ka ta'aziyya, tunda kai imaninka ya kai ma in ka je kai ta'aziyya sai an yi ɗauke ka hoto. Ah? To ka yi bidiyo mana ka bar wajen. Tunda shi bidiyo ba haramun ba ne, amma hoto menene? Haramun ne. Dalilin da yasa hoto haramun ne, technology baya canja tsarin abu. Ina fata an gane. Manzo Allah ya haramta shan giya. Giyan da ake a zamanin manzo Allah shekara 1000, sai an ɗaura shi a tukunya ya nuna, an yi komi, a zo a matse shi a sa shi a matsayin giya. Amma yanzu giyan da ake yi, inji ne ake sawa ya markaɗe shi, a sa a kwalba, a zo a sha. Technology da aka samu akan injin da ke markaɗe giya ya sa giya ya zama halal? To haka kuma yanzu hoton da ake ɗauka da kyamara ba zai zama halal ba. Technology ba zai mai da hoton nan ya zama halal ba. Yadda technology murɗa giya bai sa ya mai da giya ta zama halal ba, to haka technology hoto ba zai sa hoto ya zama halal ba. Ina fata an fahimta ai. Wannan sako ne zuwa ga Ahlus sunna kenan. To sai mu zawo ashabu shimali. Ina fata an fahimta. To taho wajen ashabu shimal. Na ce Shehu Inyasi ya ce hoto haramun ne, amma ka san ba makon mu sai da zakara ne. Taho cikin firiya da tafsir. Ina fata an gane. Ka zo cikin suratul Nuh. Ina fata an gane. Karkashin wannan aya da muka karanta, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan, yana amfani da riwayatu maybe riwayatu madha, riwayatu Warsh, wuddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Sai Shehu ya ce, ‘yan ɗariƙa, Shehu ya ce da malaman ɗariƙa daga ƙasa har zuwa ƙasashen Afirka, ya ce hazihi asnamun, ya ce wa'yannan gumaka ne, kanat ta'budu hal arab fil jahiliya, Larabawa suna bautan su a jahiliya. Kana li Adam khamsatu banin, ya ce annabi Adam yana da yara biyar a bisa abin da ya karanta, wannan Isra'iliyat ne. Famatu, sai suka mutu. Fa bakat Hawa, sai Hawa ta dinga kuka saboda mutuwan ƴaƴanta. Inji wa? Inji Inyasi. Fa qala laha Iblis, wai sai Iblis ya zo mata, sai ya ce mata, ya sawwala mata, ya ce aqdiru an usawwira laki ashkhasahum ka annaki tanzurina ilaihim. Ya ce ina da ikon da zan iya zuwa miki in miki hoton su, sai a wayi gari kina kallon su kamar suna rayi. In ji wa? In ji shedan. Wannan labarin ba gaskiya ba ne, saboda babu inda za a yi shedan ya zo gaban Nana Hawwa'u ta san shedan ne ta saurare shi. Ina fata an gane. Saboda haka me zai faru? Yace tattasilina bi hadha, sai ki dinga samun ɗeban kewa tare da wannan. Fa'amila suwaran, sai ya je mata sura lil auladi na ƴaƴanta, as-suwarul mujassada, sura mai jiki. Falihazihi, sai Shehu Inyasi sai ya ce falihaza, ya ce saboda wannan hurrimat fi shari'atina, ya ce aka haramta a shari'anmu na musulunci. In kana laha zillun, idan dai hoto yana da me, yana da inuwa, haramun ne. Kaji wannan? Sai ya ce ba ma hoto mai inuwa ba, inji Shehu Inyasi, ya ce wa ma la zilla lahu, ya ce duk hoton da bayi da inuwa ma, fa in kana shaksan, in dai hoto ne na mutum mai rai kamilan cikakke, fa huwa makruhun, ya ce wannan an kyamata. Yau ga gaskiya a bakin shedan.
Yawa, kun ji wannan? Yawa, mun ɗauki gaskiya mun bar masa shaidanansa. Bai fa tsaya a nan ba, ya ce wa in kana ba'adul ashkhasi, ya ce idan